Gani kawa wannan waje yayi dai.
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Yanzu an jima da yamma su zo su haɗa mana decoration. Tab ija.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Wallahi ta a gyare a girgije yau.
Ai dole.
Yau ba magana jin bari.
A ba jin bari wallahi, duk wanda ma izo ice zai taka mana birki za mu take kan shege.
Saboda duk wanda ya zo ya kawo mana shawarar bari, wallahi sai mun tsige shi kamar kaza.
A yanzu dai a bikin ya daga Allah, a dole mu shashshala, dole mu warwasa.
Albishirinki, 'yan Saudiya sun dira jirgi 10. In gaya miki sun sauka a Tahir Ni'ima ne, Guest Palace ne, wace tsiya ne, otal ɗin garin nan fa in gaya miki ba masaka tsinke ba.
A ya daga Allah, wannan abu yanzu duk dan ita ake yi.
Gari.
A ya daga
Saboda darajar wannan ya daga Allah.
Ya daga Allah.
Kai, wannan ya ta yi goshi.
Ai wannan ya ta yi farin
Duk sun cika 'yan Saudiya jirgi 10 suka yi. In gaya miki.
Wallahi ni matsala ta ma ɗaya ce babbar yaya daga gidan nan. Wannan zomoman mutumin da yake zama a kujeran nan.
Wannan mai gidan kenan.
Biƙiƙirin da higa hidan muni kamar hamma.
Ai baki sani ba ma ƙawa. Ni baki ga ma wai inda wai har daura wai soyayya fa ne da shi wai dan in samu dan mamure shi in dinga cutar shi. Amma abun fa gaba ɗaya ya bi ya gagara wallahi.
Ai! Ai! Me ya kai ki? Kika kula wannan jomoman da shi biƙiƙirin da shi mummuna haka. Kina ganin sa mai zubin wasale. Duk marmar da ke ga ki haka komai ya fito, amma kika zauna kika raka ta wannan shiɗa kawun. Walli.
Ka kin san ma ai zaren ba kalar yadin ba ne ba, kawai dai wai dan dai a samu a zauna lafiya ne. Ni ban san inda wannan mutumi zai kai kuɗi ba wallahi.
Sai fa ya miƙe a tsaye akan kujerar nan kai kamar an tada ɗan akuya tsaye.
Sosai.
Kyale ta dai shiriri ta fagen gyaɗa ba 'ya'ya.
Tsautsayi wai aka ce abin nan To dai Allah ya
Ya maza a ganki a ga wannan ma. A wace kala za a gan ku in kuna can?
Haka za a ganki ane miki dariya idan kin fita in yayi wanka ya fito a rinka kallon takalmin kafarsa ana kallon bakin sa.
To, saboda Allah Kin san ma meye babban bakin ciki na?
Yo me imin zabi.
Wai bakin nan da suka zo min daga birnin Kebbi. Wa'annan na birnin Kebbi, wannan kalataccen mutumin wai sai na ba da kuɗi wai za su shigo gidan nan su zauna. Bakin ciki na ma kin san ma meye inda ya ƙara yarfa ni, wai sai dai su koma soro su dinga kwana.
Kai ke kya faɗa wallahi.
Ba ki gani ya tashi ba.
Ana tafiya cikul cikul wallahi yana. Allah ya sauke.
Billahi lazi nake gaya miki.
Ai bai haɗu ba.
Idan ya san wata bai san wata ba. Akwai ranar kin dillanci. Sannan a hankali wannan gidan sai na dawo, ni zan dawo magajiya. Ai, ya daga Allah. To shi ke nan kuma shi ke.
Can hada-hada waccan ma ita ma.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada. A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwan ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada, za ku raƙashe ku rabar bai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.